Ya bayyana yadda arzikinsa ya ragu a shekara 4, ya yi bayani dalla-dalla akan hakan, ya faɗi menene makasudin da ya ja masa wannan karayar arziki, ko kuma mu ce raguwar arzikin nasa. Ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya koka kan yadda arzikinsa ya samu koma baya a shekara 4n da ya yana gwamna. Seyi Makinde ya ce tattalin arzikinsa ya samu tawaya da wajen kaso 12 a shekara 4 da ya yana mulkin jihar. Makinde ya bayyana cewa ya samu karaya arziki ne saboda bai samu isasshen lokacin kula da harkokin kasuwancinsa ba. Gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya bayyana cewa arzikinsa ya ragu da kaso 12 a shekara 4n da ya kwashe yana mulkin jihar. Jaridar The Cable ta ce da yake tattaunawa da 'yan jarida ranar Lahadi, Makinde ya bayyana cewa ya miƙa fom ɗin bayanan kadarorinsa ga ofishin hukumar ɗa'an ma'aikata CCB a birnin Ibadan na jihar a shekara ta 2019. Gwamna Makinde yana da dukiya wacce darajarta ta fi naira biliyan 48 lokacin da ya bayyana kadarorinsa. Gwamnan ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba zai bayyana kadarorinsa a farkon mulkinsa karo na biyu a matsayin gwamnan jihar. A kalamansa, doka ta yi tanadin cewa sai na bayyana kadarorina bayan wa'adin mulkina na farko, sannan kafin na fara mulkina a wa'adi na biyu. Kuna sane da kadarorina ko nawa ne a wa'adin mulkina na farko. Ina sanar da ku cewa a shekara 4n da suka gabata na talauce da kaso 10 zuwa 12. Gwamnan ya bayyana cewa hakan ya faru ne saboda bai samu isasshen lokaci ba wajen kula da harkokin kasuwancinsa, cewar rahoton Vanguard. Mun mayar da hankali ne wajen kula da harkokin jihar Oyo, don haka ban yi mamaki ba don an samu asarori nan da can, amma ba ni da matsala da hakan, a cewarsa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.